Abba Gida Gida ya sake kafa babban tarihi a Kano. Wata mata 'yar ƙasar Ghana ta yi kaca-kaca da Sheikh Idris.
Mahaukacin banza kawai, jakin banza, dabba, rago mu. Dan iska kawai.
Hakika wasu daga cikin shugabanni suna damuwa da damuwar talakawansu, kamar dai irin su Abba Gida Gida na jihar Kano. Ma'ana dai ba dukkan shugabannin Najeriya ba ne suka zama azzalumai maciya amana. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya yi rawar gani, ya yi abin a zo a yaba, inda ya zaƙulo wasu matasa talakawa 'ya'yan talakawa a jihar Kano har su 1,000, ya tura su karatu a ƙasar waje cikin girmamawa da kuma gata. A yau ne kuma rukunin farko na ɗaliban suka kama hanya zuwa ƙasar wajen, wanda Abba Gida Gida tare da shi da Kwankwaso suka shiga har cikin jirgi gurin matasan, suka raba musu dalolin nerori kowannensu a matsayin kuɗin da za su yi amfani da shi na guziri.
Allah. Okay. Akwai wannan ga ku kawo guda uku.
Ba wasu, mana.
Yau akwai duk
Yawa.
Allah ya saka mana. Allah ya saka mana. Allah ya ƙara lafiya. Ya ja da ran.
Wannan da Najeriya za kuka je wafa.
Allah ya gani da jagora. Ya ƙara ma lafiya. Ya saka da Allah ya ƙara lafiya. Ya ƙara lafiya. Ya ƙara lafiya. Allah ya saka da cika buri garkuwar talakawa ba. Ya ƙara lafiya.
Saka da alkhairi sa.
Ƙara lafiya.
Ku ba ku kuke ba wannan.
Saka da alkhairi sa.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Please, the envelope is for the record. If it's up.
Saka da alkhairi. Saka da alkhairi.
Domin na san alkhairi.
Kuma bayan haka wani ƙarin abin ma, Kwankwaso tare da shi da Abba Gida Gida ba su bar filin jirgin ba har sai da jirgin waɗannan matasa ya tashi, wato a kan idonsu jirgin ya tashi. To dama dai shi Kwankwaso tun lokacin da yana gwamnan Kano, wannan wani abu ne wanda za a iya cewa ya bi jikinsa, wato ya saba da shi, domin a lokacin da yana gwamna a Kano ya tura ɗalibai zuwa ƙasashen waje domin yin karatu. Matasa masu tarin yawa a Kano sun je wannan karatu kuma sun dawo sun zama wani abu, waɗanda dukkansu 'ya'yan talakawa ne, Kwankwaso ya musu wannan hidima. To wannan kenan. A wani labarin kuma wata fusatacciyar mata 'yar ƙasar Ghana Ta fito ta yi kaca-kaca da fitaccen malamin addinin Musulunci ɓangaren Izala, wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi. Ta fito ta buɗe masa balbalin wuta, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Matar dai ta wallafa bidiyonta ne akan shafinta na TikTok ba tare da wani ɓoye-ɓoye ko sakaye-sakaye ba, wadda yanayinta ya yi kama da 'yar ƙasar Ghana, wato ba 'yar Najeriya ba ce. Ɓaro-ɓaro ta kama sunan Sheikh Idris ta aika masa wannan zazzafan saƙo mai ɗauke da tsananin fushin fusata da zazzafan martani.
Na zo ne aika message. Wanga sako ina aika shi ne ma wani mutum, wani mahaukacin da ke Najeriya da ake ce mishi Dr. Idris, wanda in baka gane shi ba she ka ce mai wai Dr. Jaki, an fi gane shi da suna Dr. Jaki. Ka gwada kaman kai katon jaki ne, don she dabba, jaki, kare, wanda bai da zuciya, wanda shi bai da imani, zai iya ya zauna ya yi irin magana da kake yi bisa kan yaƙin Palestine da Israel. Ka gwada kamar kai gagarumin jaki ne. Kaga yau kana magana, mabiyanka da ke sauraren ka kowa ya zura ido yana kallon ka. Da in kana wawanci kana hauka suna faɗin Allahu Akbar, amma yau maganan ga da kai ka gwada kamar kai ga tsungumin mahaukaci ne. In ba ka da ilimin abu ka kai maganan shi. Kana magana wai Israel da Palestina wai suna faɗan ƙasa. Halan baka karanta Kur'ani ne, baka san abin da Allah ya faɗi bisa kan Israel da Palestina ba ne. Baka sani ba ne. Baka san abin da Allah ya faɗi bisa kan Yahudawa ba ne. Ka zo kana magana, ka duba abin da ke faruwa, ka gwada kai gagarumin jaki ne. Ba ka taɓa hankali. Haka da aka saura ana kallon ka kamar mahaukaci, haka da aka ta kallon ka kamin a gane ka tuɓe tsilara. In ba haka ba, duba irin yara da ake kashewa. Halan baka da data ne, baka da wifi gidanka ne. Ka kunna intanet ka duba abin da ke faruwa. Mu ke cikin Turai, mu ke ganin abin da ke faruwa. Aka gaya maka mutanen da ke wannan yaƙin nan Yahudawa ne. Ba Yahudawa ke yaƙi ba. Yahudawa yau ba su da garin da za su zauna. Yahudawa sun bazu ko'ina saboda Yahudawan da kansu an koro su inda suke. Ka zo kana maganar yara, ban sani ba ko baka ƙara shan mamma ba ne, ban sani ba. Duba Dr. Jaki, ya kamata kai a kai ka da wanau don baka da kai, baka da lafiya. Ka ishi mutane, kai kaɗai ne malami, ɗan iska kawai, wawa. Ko da ma surutun banza ya muku yawa, ba ku buɗe littafi ku yi karatu ku ba da fasara abin da zai man mutane amfani, shi dai fitina. A zo a ce wane ya kaza, wane ya kaza, shi ya dame ku, ɗan iska kawai. Nonsense. Aukacin banza kawai, jakin banza, dabba, rago mu. Ɗan iska kawai.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar ba da magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen ba da maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah.
Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir, tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan, a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.